Amma sai gashi 'yan sa kai a wasu jihohi, zagin da ban saba ji ana wa malaman addini irin wannan zagin ba, sai ka ji wani ya fito yana wa malamin addini irin wannan zagin.
Don kuɓata sai mi? In an ka ce Bello Yabo uba ne ya ci kaza kaza, ta uwa ta yayi kaza yayi kaza, to shi zai sa kuma magana Bello Yabo ta shekaran ta walwale. To ga ta na ko maimaitawa.
Bello Yabo, ya mun hana ka yawo a Najeriya tunda kai matsiyaci ne, munafiki. Ya mun ci durin uwarka dan matsayi wata gutsun uwar ubanka ci kutuma bura uba shi. Me kake ji da shi kake wannan maganganun dan uwarka ubanka? Bello Yabo.
Kun ji irin zagin fa.
Ya mun hana ka yawo a Najeriya tunda kai matsiyaci ne, munafiki. Ya mun ci durin
Duk da yake ni gaskiya ban yarda da cewa waɗannan masu zage-zagen nan ba da sunan wai 'yan sa kai, ban yarda 'yan sa kai ba ne. Na buga ma Musa Asadus Sunna, ba shi ya watsa magana
Biyo bayan jawaban da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna yake yi game da rikicin Fulani 'yan bindiga da 'yan sa kai, da yake ganin cewa muddin ana son zaman lafiya mai ɗorewa dole ne a yi gyara a kowane ɓangare, duba da cewa akan samu rahotanni daga ɓangaren 'yan sa kan suna kashe waɗanda ba su ba su gani ba, da kuma ɗaukar doka a hannunsu na yanke hukuncin nan take akan dukkan wanda suka zarga, kamar yadda a ga abin da ya faru da ɗaya daga cikin malaman addini a wannan ƙasa, wato Sheikh Abubakar Hassan Mada, yadda aka ga wasu 'yan sa kai sun yi masa kisan gilla. Wanda ire-iren waɗannan dalilai Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunnan yake gani dole ne mahukunta su matsa ƙaimi gurin saita 'yan sa kan domin hana ci gaba da faruwar irin waɗannan lamura da kuma ɗaukar matakin sulhu domin magance matsalar baki ɗaya. Sai dai a ɓangaren wasu daga cikin malaman addini suna ganin cewa sam batun sulhu da 'yan bindigan ma bata taso ba, domin kuwa ire-iren waɗannan 'yan bindiga da suke wa mutane kisan gilla babu ji babu gani, ɗaukar matakin kawo ƙarshen su ne kawai ka iya kawo ƙarshen wannan fitina. Inda a cikin wannan mako, a cikin saƙonnin da Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunnan yake aikawa game da wannan mas'ala, ya wallafa wani bidiyo mai ɗauke da wani matashi da ake zargin ɗaya ne daga cikin 'yan ƙungiyar sa kai yana furta kalaman rashin ladabi da rashin ɗa'a ga Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto, a ƙoƙarinsa na bayyana irin rashin tsarin da ke cikin ƙungiyar ta sa kai, tare da kira ga mahukunta da lallai ai duk mai yiwuwa gurin tsaftace ƙungiyar. Sai dai a ɓangaren Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto, shi ma ya mai da martani game da wannan batu zuwa ga Fulani 'yan bindiga har ma da 'yan sa kai da gwamnatin Najeriya.
Da 'yan fashin daji da 'yan fashin gari. Duk waɗanda na tahi suna fashi, suna tare mutane, suna amsa dukiya, to ga hukuncin suna. Ga wanda Allah ya ce a yi musu in an kamo su. Ba maganar wai a nemi sulhu da su ba. Wa ka nemi sulhu da ɗan ta'adda? Sulhu ɗan ta'adda, to in ka yi sulhu da shi, shi ka sa ya bar ta'addancin. Sannan Hausawa sun ce duk wanda duk ya saba da sata, tsintuwa ba ta yi mai. Yanzu mutumin da ya saba ya amshi mutum guda a kawo mai miliyan 60, wuri na guga wuri, ka yi sulhu da shi, nawa za ka ba shi? Kana iya zaman ba shi wayannan kuɗin? To ya sulhun zai yi? Kai, ba sulhu Allah ya ce ai da su ba, kashe su Allah ya ce ai. Kuma wannan shegantakar, wallahi tallahi duk gwamnati adda laifi. Wallahi duk laifin gwamnati ne. Na rantse da Allah, ban yi tsammanin akwai mai yadda cewa waɗannan 'yan ta'addan ɓarayin daji sun gagari sojojin Najeriya ba. Ko ku kun yadda sun gagari sojojin Najeriya? To mista ba a sa sojojin, me amfanin sojojin ba su kawo zaman lafiya ba? To ga wasu tanda hankalin ƙasa. Ga sojoji can bariki ɗirin ɗirin, ba su da aiki illa cin tuwo. Eh? Iyaka masu ba da umarni sun haƙi ba da umarni. To ba mu barin addu'a, ya Allah, kaga halin da bayinka suke ciki, musamman mutanen arewa. Kaga abin da shugabanninmu sun kai muna. Wasu 'yan iska sun tashi babu gaira babu dalili suna kashe mutane ba akan hujja ba. Maimakon hukuma su da na yi alkawarin za su kare rayuka da dukiyoyin al'umma, su tashi su hana mun, sun ƙiya. Su ba da umarni, yanzu in za a yaƙi 'yan ta'adda tare da Tinubu za a yi, tare da ministan tsaro za a yi, suwa za su yi? Sojoji za a ɗebowa, ga sunan cikin barikoki su su yi. To a ba da umarni ɗaya an ƙi ba da umarni. Ya Allah, duk wanda ba da umarni ya rataye ga hannu ne ya ƙiya abin da ya kamata, Allah ka jaye shi haka wanda zai kawo, wanda zai ba da. Kujerar nan da yake bisa gare ta, Allah ha karya ta, ha karya shi, ka kawo wani wanda zai ba da umarni a ta yi. Duk wanda ya mai da yaƙi da 'yan ta'adda wasan yara, Allah ka mai da mukami na wasan yara, ka yi wuji-wuji da shi, Allah ka yi waje da shi. Kawo wanda zai yi tsakani da Allah. Mu ya kan ma'annan.
Shi ne ko wanga shege ya aiko sako, wanga shege, ba wanda ya tsone musu ido illa Bello Yabo. To me za ku da Bello Yabo? Ana kashewa an ka bari ni kawo yau. Bello Yabo na mutuwa an ka bari ya kawo yau. Yan neman shawarakayen banza. Sannan wanda ka laifi ya sheƙa ya ɓoye ka cewa wai sai ya kashe Bello Yabo. Ina kai ina Bello Yabo? Wanda ka laifi ya gudu. To Allah ya shiryar da mu. To mu tafi. Don haka magana ta tana nan, ban jaye ko guda ba. Nice da mi sunan 'yan sa kai. Laifin 'yan sa kai masu kashin mutane, zo su iskan ma rugga Fulani, su kunna ma rugga wuta, wanda duk ya fito da babba da yaro da jariri da mata su kashe. Nice laifin waɗannan 'yan sa kai bai kasa laifin waɗancan 'yan bindigar daji ba, Fulanin daji da ke kashin mutane ba su. Duk 'yan ta'adda ne. Duk 'yan ta'adda ne. Ko abin da sun kai yayi daidai? Wallahi bai daidai ba. Abin da 'yan sa kai ke yi wallahi bai daidai ba. Yanzu misali, dattijon can da an kashe, babban malami, limamin juma'a ne fa. Limamin juma'a ne na garin Mada na 'yan Izala. Limamin juma'a ne. An ka zo da mashin gida ne, ya gama karantarwa. An ka ce, "Liman, hau mashin." Shi ko don yana wani irin liman, daga hawa ɗaya yayi. Yau ko Tinubu ya taho da mashin na ce mai in hau, in hau, balle wani shege. Tinubu dai, Tinubu ba shine commander in chief ba? To Tinubu ya taho da mashin ya ce, "Bello, hau, hau mashin, hau mashin." Balle wani ɗan sa kai, ɗan sa kan banza, ƙaton banza, jahili, baƙauye. Ya ce ma ka hau mashin, shikenan sai dai ka hau mashin. Ka hau mashin a ta daji a kwantar da kai a yi ma yankan rago. Kana ƙato, ina ƙato ne, ka kwanta ka yi ma yankan rago, wallahi ƙarya ta. Wallahi ƙarya ta. To yanzu mi sun ka basuwa, sun ka ce suna tuhuma ta yau da infomanci. Alhamdulillahi, kaga tuhuma an ka ce ko? To ga ƙa'idar doka an ka ce you cannot be a judge in your own case. Yana yiwu a ce kai an mai ƙara, kai a shaida kuma kai alƙali. Tuhuma, in an ka tuhumci mutum, ina ya kamata a kai shi? Kotu, a ce a kai shi kotu. Yana cikin informant. Alƙali ya tambaya me shaida ku, ku kawo shaida. In ya cancanci hukuncin kisa, kotu yanke mai hukuncin kisa, ta yi a kashe shi. Amma ƙattan banza jahilai, duk 'yan sa kai gaba ɗayansu jahilai ne. Ko ba jahilai ba ne? In ka ga mai ilimi cikinsu ba ɗan sa kai ba ne, a'a, irin waɗannan ne in an ka tare 'yan sa kai gwamnati ta sa kwamanda da sauran ma'aikata, to su ɗaya ne, amma sauransu duk jahilai ne. Ban ɗebe ko mutum guda, duk inda ka ga ɗan sa kai jahili ne. 'Yan sa kai babu karatun Allah, babu karatun boko. To wasa jahili ya yanke hukunci?
'Yan tauri.
Eh? Duk 'yan sa kai ɗin na asalinsu ba 'yan tauri ba ne? A tsohin 'yan tauri ne. Me kirarin ɗan tauri? Duk ɗan taurin da ya motsa sai ya ce, "Ni ne kafiri na wane." Ba shi ne kirarin su ba? To kafiri kawai wani hukunci. Sannan kun ce kuna tuhuma tai, to ku je ku kai ma hukuma. A kai ma hukuma. Ko yanzu da tun da an sa ku, gwamna ya sa ku, ya ba ku uniform, ya ba ku masussuka da bindigogi, shikenan gwamna shi ya ba ku dama wanda duk kun gani ku kashe. Shi su gwamnonin su da ba ku daman. Ku ce su da ba ku wannan dama, mu koma musu. Babu gwamnan da adda damar ya sa a kashe mutum ba tare da an yi mai hukunci ba. Babu, babu wannan gwamna, babu shi duk Najeriya, babu shi. Duk yadda ta yi zafi sai an kai ha kotu. In dai ba ɓacin manzon Allah ka yi ba. Ɓacin manzon Allah ɗaya halatta a ɗauki hukunci da hannu. In dai an sa shaida, muna nan kan bakanmu, in mutum ya ɓaci manzon Allah muna da shi sai mun kasai. Wannan ba sai mun kai kotu ba. Amma in ba ɓacin manzon Allah ba, duk abin da an ka zargi mutum to a kai shi kotu. To ku ne kotun, ku ne alƙalai. Su gwamnonin da na sa ku sun sa ku matsayin alƙalai. Balle ku kama kashin mutane, kuma kashi na ƙasƙanci. A zo a wa mutum yankan rago, sannan a bi jiyoji na duk a daddace, a bi ƙawahu a daddace, wacce a wa mutum, ko duk laifin da kai in sama ka halba an ce ai ma irin wannan kashin. Don haka ta'addancin 'yan sa kai bai kasa ta'addancin Fulanin daji ba. Duk 'yan ta'adda ne, kuma duk maɓannata ne. Laifi da laifin mutanen da Fulanin daji ke kamawa suna gallaza mu, suna amsa kuɗi, suna kashe su, da laifin da 'yan sa kai ka yi, wallahi duk laifuka yana kan hukuma. 'Yan sa kai gwamnoni na sa su.
Don hakan ga da gwamna ya ji 'yan sa kai sun kashe wani, ya sa a kamo su ma a kashe. A kai su kotu a yi musu hukuncin kisa a kashe su. Wacce ku kashe shi? In kun kama shi kuna tuhuma ta laifi, ku kai shi kotu mana. Amma ɗan sa kai ba ɗan sa kai ba, wala ɗan sa ƙafa. Don haka duk 'yan ta'adda ne. To shine an ka samu wasu da yake ni ban yadda ba. Kila kun ga wasu 'yan yara 'yan sa kai ko da uniform. Bello Yabo, jakka zaka za uban Bello Yabo, uban Bello Yabo caka ni ci, ah. To in ka ɓaci Bello Yabo mi ka yi? Sannan Bello Yabo aka ɓaci. Bello Yabo, Najeriya wa aka kwamishinan 'yan ɓaci-ɓaci. Ni yanzu dai don tsufa ya kan min har wani shege ka ɓaci na. Don ku ɓata sai mi? In an ka ce Bello Yabo uba ne ya ci kaza kaza ta uwa ta yayi kaza yayi kaza, to shi zai sa kuma magana Bello Yabo ta shekaran ta walwale. To ga ta na ko maimaitawa. Yanzu kuma mi za ku yi? Eh? Duk da yake ni gaskiya ban yarda da cewa waɗannan masu zage-zagen nan ba da sunan wai 'yan sa kai, ban yarda 'yan sa kai ba ne. Na buga ma Musa Asadus Sunna, ba shi ya watsa magana ba. Mafi yawan mutanen Najeriya ko gani ga Musa Asadus Sunna ya gani, shi ya watsa ta don abin ya yi mai daɗi. Na yi mai magana jiya, ni ce ka yi sauri ba ka yi bincike ba, don ni da ni kallata da ni gani, ni ban yarda da cewa waɗannan 'yan sa kai ba ne. Yana da abubuwa da dama da ke da nuna min cewa nan ba 'yan sa kai ba ne. Kun san dalili? Cikin maganganun sun ce tun da mun gano Bello Yabo matsiyaci ne kuma munafuki. Sanin ku da 'yan sa kai, ni ce ma shi Asadus Sunna, ni ce 'yan sa kai da na garin ku can Kaduna, da na Sokoto, da duk inda ka san ɗan sa kai, ka san wani ɗan sa kai mutum guda wanda an mawadaci? Ya ce a'a. Ni ce sanin mu da 'yan sa kai duk maciyata ne, duk 'yan taure ne maciyata. Ni ce to maciyaci na ce mu wani maciyaci? Ko ba irin Bello Yabo ko gwamnati na ce mai maciyaci? Ni ce to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne, don 'yan sa kai maciyata ne. Maciyaci ko bai ce mu wani maciyaci. Jama'a ku kalli maganar nan. Kun balle ma irin Bello Yabo, maciyaci ya kalli Bello Yabo ya ce mai maciyaci. Kuna ganin aiki 'yan sa kai ne? To wannan yana daga cikin abin da ya sa ni sa question mark, ni ban yarda da cewa waɗannan 'yan sa kai ba ne. Na biyu sun ka ce matsiyaci munafuki, ni ce to 'yan sa kai ne, wani munafuci ne musu? Iyaka in ma 'yan sa kan ne da gaske, ciwon ran suna taɓa su ko? Na ce su ma 'yan ta'adda ne kamar yadda Fulanin daji suke 'yan ta'adda. Shekara ta nawa ina zazzaga Fulanin daji kayan in kawo gare su. To ashe ya kamata su ce min munafuki? Munafuci mi ne musu? Yadda ni soke waɗancan haka ni soke su, to ina munafuci yake? Ni ce ba 'yan sa kai ba ne, akwai dai wasu can da wani abu yake tsakanina da su. Ni wallahi ina ji sai ni gano huskokin waɗanda sun kasa an kai wannan abu. Ina saurarawa wallahi ni gano da wane da wane su ne sun kasa an kai wannan abin. Amma ɗan sa kai kan bai dibin Bello Yabo ya ce mai maciyaci. Muna tare? Sannan babu wani abu guda na munafuci da ne. Wace magana to mun ka yi na walwale balle a ce min munafuki? Akwai ta? Babu. Amma akwai wata magana da mun ka yi da wasu, ban yi musu wanda suka so ba, to nan sai su laɓa su ce min munafuki. Shi yasa ni ce su ne, kuma insha Allah su ne. Su sun ka sa an kai wannan bidiyo. To ina tabbata musu ko dai 'yan sa kai ne, ko 'yan sa ƙafa ne, ko 'yan sa ciki ne, ko 'yan sa menene, wallahi duk wanda ya kashe wani ba bisa haƙƙi ba, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi. Duk wanda ya kashe wani ba bisa haƙƙi ba, wani wanda adda lasin ne ya kashe wani, babu shi. Ko gwamna bai iya kashe mutum balle 'yan sa kan da gwamna ya sa. Banza banza, 'yan sa kan da ko albashi ba su da. Ga su nan an ba su da uniform ɗin banza da masussuka, babu albashi. To ko gwamnan da ya sa ku bai da damar kashe mutum babu dalili balle ku banza banza. Abinda nace kenan. To zagin Bello ka sa in walwale wagga magana. To shi ma yau kuma an samu wani shi ma bahillace, ɗan jarida ne mai tambaya. Bello Yabo ya ce wai in an kama shi kai ya kawo kuɗi. In ni kama Bello Yabo bai buga ma ƴan uwa ne su kawo kuɗi ba, bai koma yana aji bindiga kamar yadda ya rabu da nonon uwa. To ya ce to ai ba bisa girma da arziki ka rabu da nonon uwarka ba. Don nonon uwarka da ka sha bai ma amfani ba.
Bafilatana, uwa tai ba Bafilatana ba ce? To Bafilatana da an ka sani da kunya da mutunci ta haihi ɓarawo. Me amfani wannan nono da ya sha? Ai ka ci amanar uwarka. Bafulatana mai mutunci mai kima ta haihi ɓarawo ɗan banza. Me amfanin nono da ka sha? Allah ya isa ma uwarka nononta da ka sha. Shegen ɗa. Sannan abu na gaba da ke nuna ba 'yan sa kai ba ne, yanzu zan tambaye ku, ku nan da a tare da ni. Wace hanya nan dai Northern Nigeria nan ne banditry ya yi kamari ko? Da yake yanzu ya watsu ko ina ma, amma dai nan a asali ne. To wace hanya kun ka san 'yan sa kai sun tare suna satan mutane? Wace hanya? 'Yan sa kai, ba Fulanin daji ba, 'yan sa kai. Wace hanya, ta wani gari kun ka san 'yan sa kai sun tare suna kama mutane? Eh? Babu. Su wa an ka sani da taron hanya suna kama mutane? Fulani. To cikin maganar sun ka ce sai mun hana ma Bello Yabo yawo Najeriya. Ni ce to shi ya nuna ba 'yan sa kai ba ne. Don 'yan sa kai ba su hana ma kowa yawo ba, su wa ke hana yawo? Fulani, don su ka taron hanya, su ne ɓarayi, su ne bandits, su ne kidnappers, su ne armed robbers, su ne murderers, su ne rapers, su kama mata su yi raping ɗin mata, duk su ne. Wai Bafulatani adda wannan kirarin. Kai, Fulanci ya yi ƙasa. Allah ka isa ma yaren Fulanci gare ku. Na faɗi ko yau zan maimaita. Ni ce ni ban san wata ƙabila wadda an ka sanan ma da mutunci da kunya ba irin ƙabilar Fulani. Haka yake ko na yi ƙarya? Tsakaninku da Allah. Mutum ko da Bayarbe na ko wata ko Inyamuri ne, in dai ya zama mai jin kunya, da wa za a misalta shi? Sai a ce kai ga ka nan da jin kunya kawai Bafulatani. To wai Bafulatanin nan ne saboda jin kunya ta Fulani fa, har manzannin da Allah ya aiko da sako ba su ne fi kowa tsafta ba? Har manzannin Allah suna cin abinci. Amma Bafulatani saboda kunya ba yadda za a yi Bafulatani ya ci abinci gaban mutane. Saboda kunya. Haram ne cin abinci gaban jama'a? Ba haram ba ne, halal ne, amma saboda kunyar da an ka sani ga Fulani. Nan na ba ku labari, na ce wani malami da ni karatu gare, wani malami Bafulatani, ya dawo da gona, to ya makara ran nan. Bayan ya dawo da gona, ya shiga gida, ya yi wanka, ya sha fura, ya dawo sai a fara karatu. To ran nan ya dawo makarce, ko da ya dawo mun taru ƙofar gida nai, mu almajirai. Don hakan ga, saboda fullanci, saboda jarumta na fullanci, sai ya kasa shiga gida. Ya ba da kaya ne kawai, sai ya zauna ne ya kama karatu. Muna nan da yake yunwa ba a yi mata fulatanci ita ko. Yunwa kaɗo ce, ba ta jin fulatanci. Da yunwa ta burmuƙai sai ya kira yaro, sai ya yiwo kusa ga kunne ne, ce ta ya amso mai fura. Da ya amso, ban ba ku labari ba shekarun baya? Da an ka amso mai fura, ya sa kai ne cikin riga. Fura hawa ga fura. Ko tsakar kasuwa ba da shan fura. Amma ya kasa shan fura gaba gare mu, sai da ya sa kansa ƙasan riga ya ɓoye, ya ƙare. Ni ce ga ta mallam, fura ta fa, fura aka ɓoye. Ce kai. Me an ma'anar kai? Ma'ana kai, Bafulatani ka shan fura cikin mutane, ana kallo ne. To ka diba, to Fulanin nan da an ka sani da mutunci, yau suna sun ka dawo ɓarayi. Yau Najeriya kowace ƙabila ana iya samun ɓarayi, amma tsakaninku da Allah, in an ka ce ɓarayi, wace ƙabila za a fara kawowa? Wace ta yi suna da sata? Fulani. Allah shi isa ma wannan ƙabila ta yaren Fulatanci gare ku. Amin. 'Yan iskan banza, mutanen banza. Sannan Bafulatani, wallahi Bafulatani in dai na ƙwarai ne, ba surki ba. Na rantsi da Allah, Bafulatani in yayi laifi sai dai a kashe shi, amma ko ina baya zuwa. Mun zauna da su gidan yari ai. Akwai wani da mun ka zauna da Bafulatani da yayi laifi gidan yari. To nan in ka yi laifi, akwai wani wuri da ake kira single cell cikin gida. Ba wanda ake kaiwa single sai wanda ya zo da warrant na robbery. Ka zo da warrant na robbery, kayan robbery, an kai gidan yari. To gidanka single cell. To sai dai nan kuma cikin gidan yari in ka yi musu laifi su ma'aikatan gidan yari, sai a yi ma hukunci, a ce a kai single cell sati guda ko kwana 3, sati 2, ya danganta ga laifinka. Da suna ƙarewa sai a fito da kai. To shi ne in ka yi musu laifi, shi single cell ba a shiga ta da lumana. Da rashin lumana, ai da an yi ma hukunci an ka ce a kai single, to ƙananan ododi na nan da buloli su za su yi ma rakiya 160 aka isa single cell.
Ran nan sai wani Bafulatani sai ya yi laifi. An kama shi yana sai da sigari cikin gidan yari. An kama shi da kwalayen sigari. Wa ke kawo mai su? Su ododin su aka ba kuɗi suna shigowa da daga da komi ana sai su a gidan yari. Da daga. Giya ɗaya ta ruwa ba a sai su a gidan yari, sanda ne zama da yana. Amma daga ga ta nan freely. Su ododin aka ba. Lokacin nan molin daga, kulli guda na daga nan waje naira 10 yake. To gidan yari naira 100 yake zuwa 120. Don hakan ga hursuna yana iya tara kuɗi, kamar in ƴan uwa ne sun ka zo misali, ko ko ƴan sana'o'i sai da kuli-kuli, sai da magi da sauran abubuwan da ba a hana ba gidan yari, ya tara kuɗi. Yana iya in ya tara 5,000, sai ya ce, "Oga, ka ɗauki 4,000 ka sawo min ta naira 1,000." Oga, shi ko oga da ba ka san su ko ga wanda suke, ba su iya ƙetare kuɗi. Sai ya amsa, sai ya ce ya shigo da daga ya baka. To in an kama shi, to da shi da ogan duk sun shiga uku. To shi ba daga yake sayarwa ba, wani Bafulatani ne, sigari yake sayarwa, sai aka kama shi da kwalayen sigari. To shi ne an kai mai hukunci, an ce a kai single. To ga al'ada da an ce a kai ka single, za ka yi fertat sai odoji su bi ka. Wallahi ya kama tafiya, an kama riɗiɗin, ni ina cikin sel ina jin ana bugun mutum. Wallahi bai canza daga tafiyar da ya kai ba. Na rego ta taga, ni ce, "Abba, ka sheƙa mana." Ya ce, "Haba mallam, ina gudu ina tawa gidan yari?" Wallahi haka ya ce me, ya ce, "Ina gudu mallam, ai inda ina gudu, ai ba ni tawa gidan yari." Ya ce, "Wallahi ba ni gudu, sai dai su kashe ni." Sai in ce, "To ku bar shi haka nan, kada ku kashe shi ko ɓanna suna." Ni lallaɓe su da an haƙyale shi ya isa. Wallahi ya ce bai gudu, sai dai su kashe shi. To yanzu ga Bafillace ya yi ɓanna, ya gudu ya koma cikin daji. Tsakaninku da Allah, waɗannan Fulani ne? Waɗannan masu ta'addancin nan, ni na ce ba Fulani ba, a zo a DNA, kuna ganin jinin Gobirawa ga jikinsu. Ɗiyan matan nan ne masu tallan nono, in sun ka taho tallan nono su sadu da Gobirawa a haife su. Amma Bafillace wallahi in kana kashe shi baya gudu. Wallahi waɗannan ba Fulanin ƙwarai ba ne. Kaji, to shi yasa yanzu an game, alhamdulillah, yanzu dai Allah ya barrantar da Bello Yabo. Allah ya sani ba ni tare da Fulani 'yan ta'adda, ba ni tare da 'yan sa-kai, ba ni tare da su. Allah ka shaida na barranta daga duk ɓangarorin ga guda biyu. Duk wanda ya zanna kashin bayan Allah babu gaira babu dalili, Allah ka zama shaida ban tare da shi. Kuma ban buƙata komi gare shi. Kuma ban son nasiha ta in gare shi rayuwa ta take, in ya bari ni kai gobe, Allah shi ɗebe mai albarka. Duk wanda ya san inda mutuwar Bello Yabo take, ya bari ni kai gobe Juma'a, Allah ɗebe mai albarka. Ni yau nika so, yau ɗin ga ban so in kai gobe. A'a. Ba su sun kace suna yi ba. Ko wanda shege ya motsa, sai mu wa Bello Yabo kaza, sai mu wa Bello Yabo kaza, sai mu wa Bello. Me lahin Bello Yabo gare su? Wai don nace su ba kashin mutane. Su ba kashin mutane. To da'awar Bello Yabo duk ƴan turuzan ga ƴan iska shaggu, duk akwai wanda ya koyi warin da'awar Bello Yabo. Cikin su ya shekara 41. Bana shekara cikin ta 41 nake ina wa'azi. In ka bincika tun uwar Bello Turji kwamin nono bai hito mata ba nika wa'azi. Uwa ta yi uwar Bello Turji tun ba ta yi nono ba, nono bai hito mata ba, tun da nika wa'azi, sannan ba a yaye shi ba. To shi sai hana min wa'azi, ya hana min faɗin abin da Allah ya ce. Tun da yana kashin mutane, kana kashin mutane haka barin ubanka da rai. Baka farawa da shi, don mu tabbatar da eh lalle ka kai makashi. To Allah ya shiryar da mu. Na kun ji yanzu rigangantu aka yanzu, ko ƴan sa kai ko ƴan abin, kowa dai Bello Yabo, Bello Yabo, Bello Yabo. To ga Bello shege da su waɗanda ka izo su, da su da masu ba su kariya na cikin gwamnati, mun san ko su wane ne ai. Kuma wallahi kun sha min kai sai in buɗe ta gaba ɗai. Dattako ne, dattako ne, babu abin da, duk abin da aka yi Najeriya ga tahin hannun mu yake. Baka dai ce ma Bello Yabo jahili ta kowane gefe. Ta kowane gefe wallahi baka ce ma Bello Yabo jahili. Musamman ga abin da ya shafi gwamnati. Dattako ne, mun wuce shekarun ƙurciya yanzu. Bello Yabo ya wuce shekarun ƙurciya. Shi yasa bai kamata a ji magana ƙurciya ga baki. Shi yasa nika dattako sai in dafe wasu abubuwa in ka ba sai in shafa in wuce. In kuna so wallahi ina iya buɗe ta.
Kar ku ga kamar wai ai ba mu sani ko ba mu gano ba. Duk abin da aka yi Najeriya bisa hannunmu yake. Kyalewa ce muke yi. Don haka ku kama kanku. 'Yan yara, ku kama kanku. Bello Yabo ba da warginku ba ne. Bello Yabo ubanku ne. Ko ta ta'addancin Bello Yabo ubanku ne. Don ga ku nan in kun kai ta'addanci gudu kukai, kun taɓa jin na yi ta'addanci na gudu? To wani irin ta'addanci abba ba in dai banda na kashin mutane. Ha? Shekara ta nawa ina kes da gwamnati akan ta'addancin ma an sami ɗan ta'adda. Eh? Ban yi shari'a ta abin gaba ta treason ba, cin amana ƙasa, treason. Ba a rubuta min treason ba. Ai shari'a ƙarshe abin da gwamnatin jihar Sokoto ta rubuta min treason da felony da sedition, su an ka caje ni da su. Investigation police officer, IPO, sannan wani wane ne, Peter, Kirista ne fa, ya ce, "Malam, kaga abin da gwamnati ta rubuto, petition sun ka rubuto, suna son a caje ni da treason da felony da sedition." Ya ce, "Kaga abin da sun ka rubuto." Ce, "Ba matsala, a rubuta mana." Ya ce, "A'a malam, su suka yi su wahal da kai. In ka te kotu da waɗannan za ka wahalar shi, don Allah rubuta, sun naka in ga irin wahalar ɗan adam ka iya sa ɗan adam, rubuta." Ya ce baya rubuta, mun ka tsaya jaya, duk ce lalle sai ka rubuta, ce wallahi shi ko bai rubuta, zai canza ya sa wasu lesser offenses. Duk ce baka ci ni, ka rubuta mana. Mutum na zama gidan yari gwargwadon abin da Allah ya ɗaya, ba gwargwadon abin da maƙiyi ne ka so ba. Da lokacin hitowa bai hito ba. To ga ni na yanzu wace shaida, zo ka diba hannuwana da ƙawana gani, ba inda sarƙa an ka ɗaure inda sarƙa. Ga ni nan. Kuma da ni hito na ba abin da ni kai. Wanda ya faɗa da gwamnati ka gudun faɗa da wani ɗan sa kai, sa kan mi, ɗan sa kan mi, ba sa kai ba walla sa ƙafa. To ka gani sun ka ce sai mun hana ma Bello Yabo yawo Najeriya. Ni ce to shi ya ƙara nuna ba 'yan sa kai ba ne, don 'yan sa kai ba su taro hanya. Su wa ke taro hanya? Ba ɓarayin daji, Fulani su ke taro hanya. Kaga duk dai to waɗannan suna daga ciki, suna dai da yawa ƙara'in waɗanda ni tara cikin wannan zage-zage da an ka ce 'yan sa kai sun yi. Don haka ni har yanzu ban gamsu cewa 'yan sa kai ba ne. Wasu dai ne waɗanda a tare ɓarayin daji, suna ba ɓarayin daji kariya, suna ba su kariya, sun nemi Bello shi ma ya shigo cikin masu ba da kariya ya ƙiya. To su ne sun ka shirya awa Bello wannan ɓaci. Wallahi da ka ɓace ni da ka yabe ni duk wasu guda ni gare ni. Ni ɓacin ka, inda ɓaci na wa ɗan adam wani da yanzu ina da rai. Wani irin ɓaci abba a yi min ba. Wani irin zagi abba, shi yasa jiya ni buga ni faɗa ma shi Musa Asadu Sunna. Ni ce kayi kuskure. Nuna wai an wa Bello Yabo malamin addini, an yi mai zagin da ba taɓa wa kowa iri ne ba. Ni ce wallahi sani abba kai ba. Ni wallahi wannan ɓaci da ka ji waɗannan 'yan sa kai sai ni wallahi bai ko kai rabin ɓacin da an ka shaye mini ba. Sannan duk duniya wani ɓaci an gaba ga a ce ma ɗan zina. Ni ce mallami nawa Najeriya an kira 'yan zina, mallami nawa an kira ɗan zina? Kaka cewa wai baka taɓa ja an wa wani mallami ɓaci irin wanda an kai min ba. Ni ce wannan wauta ce. Sannan ya kamata maƙiyanmu su zage mu, mu nuna mun ji ciwo. To in ɓaci ne mun ciwo sai ba wa'azin mana. Mai wa'azin ƙwarai ɓaci na tadda mai da hankali. Duk wanda a Najeriya zo ya zage ni a gani, mi zage su zai min. Sannan magana gwargwadon ƙimar mai magana ga idon jama'a, gwargwadon ƙimar magana. To Bello Yabo an yi lokacin da malaman addini, malamai na sunna ke hawan mumbari a sa wa'azin ƙasa, in Allah ya so aƙalla a samu mallami biyu ko uku akan Bello Yabo za su wa'azi. Lokacin ina gida ya rufe, a yi min kaca-kaca, sun haka ji sun ka bari. Mi ɓacin su yayi, su na gaji sun ba wanda ya roƙe su. Wallahi ni wani ɗan adam bai taɓa tashi yana ɓaci na nin roƙe ko nin roƙe wanda Allah a roƙe shi ya bari ba. Mi ɓacin ka zai min? Duk wanda an kayo bai tasiri ba sai wanda wasu lalatattu ƴan ƙwaya za su yi yanzu, shi zai tasiri. Ɓarayi. Ɓacin ɓarawo, ɓarawo ya ɓace ka, to sai mi in ɓarawo ya ɓace ka? Ɓacin da yawa kai ne da sa ma kai ne sunan ɓarawo bai ɓacin da ya ma ba. Yau Bafulatani ya koma ɓarawo. Wace koma bai ta wuce wannan? To Allah ya shiryar da mu. Don haka wanda bai iya da ko shekaran jiya ai na faɗi kuna nice wannan sana'a ta mu ta wa'azi ba aikin matsoraci ba ne, ba aikin rago ba ne, sannan ba aikin makwaɗaici ba ne. In ka san matsoraci hake, don Allah koma gefe.
In ka san rago hake baka iya gwagwarmaya da maza, koma gefe ba mu wuri. In ka san kwaɗan abin hannun da hannun mutane ko jaye ba aikinka ba ne, tai zuwa kwaɗanka. Ba mu wuri mu wuce. Duk na rance ban haɗi ba kwanaki ni ce Allah shi ruwan sama na Bello Turji, wallahi ina iya shiga cikin su in shilla kuma in fita. A yi ruwan sama, kun san ruwan sama ko? To a yi ruwan sama na Bello Turji. Allah ya yi ruwan sama na Bello Turji, Bello Turji ga suna an yi ruwan saman su. To ina shiga cikin su in yi shilla kuma in fita. Wayanda aka kara da su kana ku haɗa su da Bello Turji. Bello Turji mi matsoraci, dan matsoraciya. To mu tahi. Don hakan ga da Fillani 'yan bindiga masu kashin mutane da 'yan sa kai duk maɓannata ne. Kwasta su kuma dukkan su gwamnati na ɗaure musu gindi. Gwamnati wannan lalura ba da gaske take yi ba. To muna addu'a ko dai Allah ya ƙarfafa su su yi da gaske, ko mu ci gaba da addu'a Allah ya jaye su ya kawo mana masu yi da gaske. Amma na faɗa ba da gaske suka yi ba. Yanzu ka diba, wai ana nan ana faɗa da 'yan bindiga. Yanzu ga hanya tsakanin Kwatarkwashi zuwa Funtuwa, ko tsakanin Tsafe zuwa Funtuwa. Yanzu ga yini sai 'yan bindiga su fito da rana sau huɗu zuwa sau biyar. Da rana su fito su yi operation, su kwashi mutane, su kashe wasu yi cikin daji. In an jima su koma fitowa, in an jima su koma fitowa, in an jima su koma fitowa. Kuma su adda ministan tsaro. Ministan tsaro ko ministan tsoro? Su adda ministan tsaro. Da C-in-C, commander in chief, da babban ministan tsaro, duk sun ɗauki amana sun damƙa mai shi ƙaramin ministan tsaro. Saboda me? Saboda zama ne ɗan jihar da ta hi ko ina lalacewa. Dama duk wannan bala'in ina an ko ummul haba'isu? Zamfara. Da 'yan ta'addar da kun gani Katsina, da waɗanda kun ka ji a Kaduna, da waɗanda kun ka ji a Niger, da waɗanda kun ka ji a Sokoto, wallahi duk asalin su Zamfarawa ne. Duk Zamfara wannan bala'i ya taso mana. To yau shi a tsohon gwamnan Zamfara ya yi shekara 4 yana gwamna, kaga ya san harkar security, sannan ya san abin da ake ciki. To yanzu kuma an ɗauko shi an yi mai ƙaramin ministan tsaro. Garin su ne, jihar su ce, ƙasar su ce, kuma 'yan uwa ne ne ke yi. An ba shi amana da shugaban ƙasa da babban ministan tsaro, duk sun ba shi amana. To gashi nan saboda su nuna mai bai isa ba, ga yini sai su hito sau huɗu da rana. Don Allah ya nuna akwai gwamnati? Ina jami'an tsaro? To ina tsaron yake? Kuma shi ne aka so da su Bello Yabo su kama bakunansu ko a kashe. Na rance da Allah da in kama baki na so in mutu. Duk mai hankali ya san Bello Yabo bai damu da rayuwarsa ba. Duk wanda ke tsoron mutuwa bai faɗi abin da Bello Yabo ka faɗi. Na yi ƙarya? Don haka ni ka ce sai mun kashe Bello Yabo, ni sai in ce kai ɗan iska hake. Mai yi baya faɗi Bello Yabo da ni wallahi mazari ni kai ma mutuwar ta taho. Amma kana cikin daji, ina cikin gari, ya za a yi ka kashe ni? Ka hito ga hili mana in ka cika shege. In ba ka kashe ni ba, ni in kashe ka. To Allah shiryar da mu. Amin. To mu tafi. To ina mun ka aje? Yace wala usallibannakum ajin, kuma zan rataye ku. Ita ta kai mu can, innama jazaa'ul ladina yuharibuna Allah ko mun ka yo kewaye kewaye. Ai duk ba karatu ba ne? Ai duk karatu ne. Kan ku damu da an yi aya guda ko aya biyu, duk karatu ne. Ko ba karatu ba ne? Karatu ne. Ba za mu ƙyale maɓannata su ci karensu ba babbaka ba, sai mun taka musu birki. Ko ba su bari ba, za mu yi musu babbaƙon addu'o'i da zagi wanda za su kwana da baƙin ciki ne. To abin da ake son mu yi shiru kenan, wallahi ba mu yin shiru. Wallahi in dai don ku ne, wallahi ba mu yin shiru. Kun ji? To kun ji hukuncin masu faɗa da Allah ko? Ko a kashe su, ko a rataye su, ko a yanke hannuwansu da ƙafa a yi musu tarnaƙi, ko a kore su daga ƙasar. Wannan shi a hukuncin mai faɗa da Allah. Don haka duk ɗan bindigar da an haka hukuncin da ya kamata a yi mai kenan. 'Yan fillanin nan abin da ya kamata a yi musu kenan, wanda duk an haka mu in ko ya yi fillanci kamar kunnin kalgo. Kun san kalgo ya fi kowa fillanci ko? Saboda me ake cewa kalgo ya fi kowa fillanci? Saboda 'ya'yan kalgo in sun ka faɗi ga ƙasa ya suka cewa? Kwasam. Yanzu aka cewa in ka yi fillanci kamar kalgo, kamar 'ya'yan kalgo. Kaji, to mu tafi.